Kai! Jama'a, na ce la haula wala quwwata. Jama'a, shin ko kun san cewa ana cikin yanayi yanzu na yunwa? Shin jama'a, kun san duk inda mutum ya wulga sai ka ji ana mai yan murya ana yunwa na nan? Shin jama'a, ko kun san cewa aka yi gari ya bi jiki? Shin jama'a, wai ko kun lura yanzu ko amai jama'a ba sa yi? Kai yanzu ko rashin lahiya mutum ike yi, idan ya yi amai fiyat sai dai kaga iya ta zambulle da kasan ya ci dambu bai sha ruwa ba. Lamarin Najeriya, dan girman Allah shugaba Tinubu a juju. Ni nan da kake ji da gani, talauci na idan ba ya kusa kai ji ba shege nake. Ɗazu da na ga wani iya tafiya na ce mishi, "Malam, ina za ka je?" Sai ice min wai katiha ta ce zai ɗauko dillaliya ta sai. Na ce mai bai kamata ka sai da katifa ba, sai ice ai sai in an ci an ƙoshi ake kwana a katifa. Na ce gai kuma fa haka ne. Billahi lazi duk Najeriya ana cikin yanayi. Mai girma Tinubu, a tausaya a dubi al'umman nan a masu mafita. A sassabta duk wani abu da ya kamata mu kai ko lamarin nan na tallafi za a maida, billahi lazi a maidan al'umma su ji sanyi. Lalle mu ne nan muke ba al'umma cewa su yi hankuri su ci gaba da yi maka fatan alheri. Yanzu ta kai ta kawo mun ga ya kamata mu fito mu yi abin da za a duba mu da Baba Tinubu. Na gode maka, kuma ni ne dai na Karabson Comedian tsohon ɗan shalihu. Na gode, sai mun ji sauƙin komai ɗin. Yawwa.
Ka dubi ƙasarmu, ƙasarmu ta gado, yau masara ta tashi, bayanin mulki, gero ya tashi, Dawa ta tashi, bayanin shinkafa ta tashi, Wake ma ya tashi, garin kwaki ma sai wani bayanin mulki.
Bamu bayanin mulki. Bamu bayanin mulki. Abin mamaki an ce rogo ma ya tashi. Bayanin mulki.
Subhanallah,